Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Tawa soyayyar kashi na 41. Dariya Abba wato Fafa ya kuma fashewa da ita kafin ya tsoke baki ya ce, ai ni ba soko ba ne Muhammad, dole za ka tafi, dole ne, don ba zan yadda da batun kowace shaida ba, maza ka yi kalmar shahada. Don Allah Muhammad, iya haka Abba ya faɗa bai ƙarasa ba Abba ya kashe shi ta hanyar harbi da ƙaramar bindiga mara ƙara a gaban idona, a kan idona mutumin nan ya kashe mahaifina cikin rashin imani. Saifuddin ya ƙarasa murya na rawa, hawaye na zarya a kan fuskarsa. A kan idanuna da kuma ƙazaman hannunsa ya kashe mahaifina ba tare da tausayawa ba, ba tare da ya tuna yana da wasu iyalai da ke buƙatar rayuwar shi ba, ba tare da ya tuna yana da mahaifiyar da shi kaɗai ne sanyin idaniyarta ba, bai yi imani ba, bai ji tausayi ba, bai yi adalci ba, haka bai yi halacci ba. Ba tare da damuwa da ya share hawayensa ba ya ƙarasa ga mazauninsa ya buɗe wani fayil ya cire wani ƙaramin memory kana ya dawo ya miƙa wa magatakardar shi kuma ya karɓa ya miƙa alƙali. Mai shari'a Yarima Ahmad Muhammad Hashim wato Saraki ya karɓi memorin tare da jujjuya shi cikin hannunsa kafin cikin kamewa da natsuwarsa da a lokacin suke tare da shi duk da ya fara manyanta don aƙalla yanzu ya bawa shekara 50 baya, ya kalli wani security da ke tsaye tare da yin magana can ƙasa. Cikin hanzari security ya miƙe don cika umarninsa inda take ya haɗa connection ɗin babbar projector wato majigin da ke kotun yana jona memorin. Ba tare da ɓata lokaci ba ya danna play a kan bidiyo ɗaya da ke kan wanda bayan shi babu wani abu a cikin memorin. Take ya shiga tafiya kuwa cikin bayyana abin da ke ciki. Papa ne zaune ƙafa ɗaya kan ɗaya yayin da Abu ke ɗaure kamar yadda dai Saif ya faɗa tun farko. Sai da bidiyon ya kai ƙarshe wanda alamu suka nuna kamar an ƙwace abin ɗaukar ne daga hannun mai ɗauka. Ni da hannuna na ɗauki wannan bidiyon cikin 'yar kyamarata wadda nake zuwa makaranta da ita don karatu. A lokacin ban san me yasa na ɗauka ba sai dai daga baya ya zame min tsanin matakin assasa buguwar wutar fansa a raina don kullum rana ta Allah sai na kalla. A lokacin da nake tsaka da ɗaukar bidiyon ciwon kai ya kai Ummu na ƙasa da har bata ankara ba, lokacin da ta gani kuwa shine ta fuske. Kasancewar mun ɓuya ne cikin wani ɓoyayyen ɗaki wanda Abuna da Ummuna ne kaɗai suka san da shi, ya sa ba wanda ya ankare muna ciki. Duka zaton su ni da Ummu ba ma gidan don wataran ita ke zuwa ɗauka na ni da Ammar ko kuma Ummi ta je ta ɗauko mu. Ranar kuma ganin an ɗara lokacin zuwa ya sa na biyo motar su wani abokina. Ammar kuma dama bai je ba yana zazzaɓi. Yadda abin ya daki mutane ya sa ba wanda yake iya wani cikakken motsi ciki kuwa har da Afiya da ta sake sulalewa wajen cikin rashin numfashi. Amal kuwa hawaye take yi tare da shishshekar kuka don sai take gani kamar lokacin abin ya faru. Ganin irin hujjojin da ke ta bayyana ya sa lauya Salihu kasa wani kataɓus, dama dai ba wanda ya sa shi, shi ya sa kansa kare Fafa cikin tunani in ya yi nasarar wanke Fafa ba ƙaramin alkhairi zai samu daga gare shi ba. Da mutanen da ke mu'amala da shi sai ga shi abun ya nemi juyewa. Shin lauya mai ƙara yana da abin cewa kan wannan hujjar da ta gabata gaban al'umma? A hankali mai nasara ya girgiza kansa yana da na sanin shiga cikin kes ɗin domin tun da yake ba taɓa cin galabar shari'a a kansa ba sai ga shi yanzu yana hango faɗuwa ruwa-ruwa. Lauyan mai ƙara na iya ci gaba in yana da sauran hujja. Bai yi ƙasa a gwiwa ba kuwa ya sake zaro wata takarda ya miƙa magatakarda shi kuma ya miƙa ta ga alƙali.
Wannan shaidar alamar hannun Alhaji Mahmud ne da aka samu a jikin bindigar da ya harbin da ita. Na samu bindigar ne ta hanyar wani jami'in binciken sirri da ya nemi na sakaye sunansa, sai dai bisa roƙo da magiya ga bindigar ya bayar domin daɗa tabbatar da hujja ga wannan kotu mai albarka. Nan ya buɗe fayil ya ɗauko bindigar ya sake miƙawa, kana ya koma ya zauna. Cikin tsantsar ƙwarewa tare da tarin ilimi, basira da kaifin fahimta tare da nazari, mai girma alƙalin alƙalai na garin Saraki da ke ƙasar Tukumur, wanda yake da ƙwarewa ta sa ake masa canji ya sa ake masa canjin aiki daga waje zuwa waje har ya kawo yanzu da yake a matsayin shugaban dukkan wasu alƙalai da ke ƙasar wadda take maƙotaka da Hawarya. Ya yi gyaran murya irin tasu ta 'ya'yan sarauta masu cikakken iko, ƙarfin mulki, izza, isa, haɗi da zazzafan iko. Duk da hujjoji da dama sun gabata ta gaban wannan kotu mai albarka, an ɗage wannan shari'a zuwa 1 ga watan Mac, wato nan da sati 3 kenan. Da sauri Saif ya miƙe yana magana cikin son tabbatarwa da kotu bai fa kamata a ɗaga wannan shari'ar ba, ya fara magana. Ya mai girma mai shari'a, duka wasu hujjoji masu ƙarfi sun gabata gaban kotu. Me yasa za a jinkirta hukunta mai laifi bayan irin su hatsari ne ga al'umma? Sakaye su da zartar musu da hukunci shine ya fi dacewa cikin gaggawa. In kuma hujjojin ba su isa ba ne, ina tafe da wasu kamar haka. Ya faɗa yana sake fiddo da wasu takardu ya miƙa magatakarda ya shiga bayani. Ga sunan gamayyar original copy nan na manyan kadarorin Alhaji Mahmud wanda bisa gaskiya ba nasa ba ne, ya yi sama da faɗi da su ne ta hanyar ɗebe su daga gare mu bayan ya kashe Abuna, sai dai da ke Allah ya so tona asirinsa gashi ashe original ɗin na cikin wani safe nawa Abu ya sa ba tare da na sani ba. Ina tunanin waɗannan hujjoji sun isa su gamsar da ku da su kuma a yankewa Mahmud Suleiman hukunci daidai da laifinsa. A hankali ya murmusa irin murmushin da bayan shi ba wanda ake gane ya yi shi ne. Sai uwar gida amarya, wato Hajiya Kisina, ikon Allah. Tsananin soyayya da shakuwa da fahimtar juna ya sa ko motsi ya yi za ta iya karantar sa kuma ta fahimci me yake nufi. Ba ƙarfin hujjoji ne ba su kai ba, ba kuma tasiri ne ba su da shi ba, haka kuma ba yarda da su ne kotu ba ta yi ba, sai dai dole za mu gabatar da namu binciken domin tabbatar da gaskiyar duk wata takarda da kuma da muka ɗauka da kuma alkawari da muka ɗauka. Kana in muka tabbatar da sahihancin hakan, sai mu gayyato gamayyar alƙalai domin ganin an yanke wa mai laifi hukunci kamar yadda doka ta tanadarwa masu laifi irin nashi. Ka kwantar da hankalinka barista, wannan kotu cike take da ɗimbin adalci, tsage gaskiya da tabbatar da hukunci. So kar ka samu koɗar kan wani tunani mara tushe. Kotu ta san me kake tsoro ta kuma gamsu da hakan. So ta dawo da sauraron wannan ƙara zuwa jibi Alhamis in Allah ya sa muna cikin rayayyu. Kafin wannan rana kotu ta umarci a sakaye Alhaji Mahmud cikin gidan ajiya har zuwa ranar zama na gaba. Nan ya buga guduma aka miƙe. Alƙali Yarima Ahmad Muhammad Hashim Saraki ya buga guduma tare da miƙewa cikin kamala ya fara takawa zuwa ƙofar da za ta fitar da shi kotu wacce take mashigarsa kuma mafitarsa shi kaɗai. Har yanzu wannan ƙasaitar na nan, wannan izza da sanyayyen mulki da isar ba su gushe ba kamar yadda takunsa bai canja ba. Ba wanda ya iya cewa komai har sai da ya fita, sannan aka rufe da hayaniya kamar wata sabuwar kasuwa. Ga waɗanda suke son su ji tarihin wannan sarakin sai su nemi littafinmu da muka karanta a baya mai suna Saraki.
A kotu kuwa kowa la'anta da tsinewa Fafa da tunda ya je shari'ar kan menene sun kuyar da kai ƙasa don ya san kan ba shi da bakin magana. Sai dai ya yi mamakin kasancewar Saifuddin wannan ƙaramin yaron na Muhammad. Bai yi tunanin yana nan ba sanda suka aikata da bai bar shi ba. Ya kuma ta bibiyar rayuwarsa sai dai ana yin sadakar uku ya neme su ya rasa. Nema iya nema sun ɓace masa. Ashe suna can suna shirya yadda zai kai shi ƙasa. Da ƙyar jami'an tsaro suka samu ficewa da Fafa saboda yadda jama'a kowa ya rufe wajen, mai ɗaukar hoto na yi, masu turma na yi, masu dukansa na yi, sai da aka yi da gaske kafin mutane suka bar shi. A hankali ya duka ya tarairaye ta cikin jikinsa don a suma take. Ya sani hakan sai ta faru dolen dole. A da ya yi tunanin ɓoye mata shari'ar, sai dai kuma ya ga babu amfani domin idan aka kama Fafa hankalinta za ta tayar ta tada nasa, alhalin shi ɗin ba mutumin kirki ba ne. Bayan haka ai ba zai yiwu a ɓoye nasa mata asalin waye mahaifinta ba har zuwa ƙarshen rayuwarta. Gwara ta sani yanzu da sai zuwa gaba. Gwara ta sani yanzu da sai zuwa gaba maybe tana da tata zuri'ar. Ta sani abin ba mai sauƙi ba ne don yana jin fiye da tashin hankalin da take ciki. Yana jin ƙunci da damuwa da ninki ko fiye da hakan wadda take ciki. Kisa fa, kisan mahaifi a kan idonka abin ba mai sauƙi ba ne, juriyarsa sai an daure. A haka ya fita da ita ɗauki a hannu har ya kai ta wajen motarsa. Amal na bin shi a baya, idanunta a lokacin ba su daina fitar da ruwa ba. A yau ba ta jin haushin ɗaukar Afiya da ya yi saboda kishi, sai don ganin tsantsar rashin zuciya irin nasa na kallon jinin makashin mahaifinsa da tausasawa har da idon rahama. A hannu ya kuma fita da ita daga motar zuwa cikin gida, inda kai tsaye ɗakin ta yi da ita ya shimfiɗe ta a kan gado. Bai sake jin tausayinta ba sai da ya ga yadda ta rame ta fyaɗe a lokaci ɗaya. Gaba ɗaya ɓoyayyiyar ramarta ta fito fili. Bai yi yunƙurin dawo mata da numfashinta ba sai zama da ya yi kan gadon ya jingina jikin makarin tare da ɗaga kansa sama a hankali. Hawaye suka shiga sauka idonsa shar suka ƙi tsayawa. Kuka yake yi mai cike da ƙuna da raɗaɗi, sai dai babu sauti sam, irin hawayen da kana kallo ka san suna fitowa ne daga cikin zuciya. In ya tuna irin labarin da umminsa ta bashi kan rayuwar mahaifinsa da aboki kuma aminin nasa da ya zama maƙiyinsa na farko, sai ya ji gaba ɗaya duniyar ta masa zafi. Ƙunci da ɓacin rai ya cika ko'ina. In dai har ba umminsa ce ta canja labarin ba, a bisa lura da zubeban da ya yi wa labarin cikin faranti, bai hango ko waje ɗaya inda mahaifinsa ya gaza ga abokin nasa ba da har zai iya raba shi da rayuwarsa. Bai ga kuskurensa ba sai ɗaya kuskuren da ya zama mabuɗin ƙaddarorin mutane da yawa. Ba komai ba ne face yarda. Eh, yarda mana, dan bai yarda ba. Da bai yarda da bare ba, da bai fifita bare ba, da bai ɗaukaka bare a kan ‘yan uwansa ba, da hakan ba ta faru ba. Sai dai kasancewar ƙaddara ba a mata wayo balle dabara, sai ga shi komai ɗin ya faru. Ya daɗe haka kafin ya ƙarfin halin sa hannu ya share idonsa, fuskar nan ta yi jajir abinka da farin mutum, karan hancinsa da kuncinsa kuwa kamar ya shafa pink lipstick. A haka ya yi ƙarfin halin shiga toilet ya ɗebo ruwa tare da shafa mata a fuska, ya tsaye kanta har sai da ya ga ta farka kafin ya nufi ƙofa. Ta daɗe da dawowa rayuwa amma ƙwaƙwalwarta ba ta fahimtar komai balle ta tuno me ya faru. Tsawon lokaci tana haka kafin ta sauko a kan gadon kamar wacce ake izawa ta shiga toilet tare da sakewa kanta ruwa. Har kusan awa ɗaya tana ƙarƙashin shawa har sai da ta ji zafin da take ji dukkan jikinta na ƙara hawa maimakon sauka. Kan gado ta faɗa ta ɗaure da towel, jikinta na ɓari da karkarwa.
Ƙirjinta take ji kamar zai fashe saboda nauyin ya sa hannu ta dafe bayan ta kuɓuta ta sa. Bayan ta ƙuƙuta ta sa fan ta yi wancakali da towel ɗin ta kifa a kan gado. Addu'a take son yi amma bakinta ya yi nauyi, kuka take son yi amma hawayen sun ƙafe. Lallai kuka ma rahama ne ga bawa. In ka ji mutum na iya magana to tashin hankalinsa bai kai ba, balle har a yi maganar yunwa, abinci ko wani abin rayuwa. Ita a yanzu da za ta ga mutuwa ido rufe za ta afka mata, da kanta za ta tunkare ta. Sai dai yadda kanta ya toshe ya sa ba ta iya wani cikakken nazari ba, balle ta gane akwai abin da za ta iya yin hakan da su a ɗakin. Ta yamma nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.